Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa wannan YouTube channel namu mai albarka, Bin Harun Auto Fix ko kuma Bin Harun Automobile Service. Kamar yacce muka muku alƙawari a baya, za mu kawo muku yacce ake setting timing na Ford Edge. Insha Allahu a wannan shirin za mu nuna muku yadda ake setting timing ɗin Ford Edge. Kamar yacce kuke gani, wannan motar ita ce Ford Edge, ga wanda ba su san Ford Edge ba. Tana zuwa da 3.7 liter V6 engine. Za ku ga komai a cikin bidiyon nan namu. Kai dai ka ci gaba da kallon bidiyon nan namu har ƙarshe domin ganin yadda ake setting timing na Ford Edge. Motocin da suke amfani da irin wannan injin ɗin sun haɗa da Ford Edge, Lincoln MKX, sai Mazda CX-9. Kai tsaye za mu tafi kan bayanin abin da ya kawo mu. Wannan injin ɗin yana da ɓangarora guda biyu. Za ka lura a nan ɓangaren akwai top cylinder, a nan ɓangaren ma akwai. Wannan ɓangaren shi ake kira da bank one, wannan ɓangaren kuma bank two. Ko kuma mu ce ɓangaren dama ko ɓangaren hagu. Abin da ya sa ake kiran wannan injin ɗin da wannan ɓangaren da bank one, saboda a nan ɓangaren ne piston number one ya fara, da number two, da number four, da number six kuma suna nan ɓangaren. Yawwa, bayanin mu zai fara ne tun daga yacce za mu saita wa'annan camshaft ɗin, saboda wannan ya ɗauka camshaft guda biyu a kowane ɓangare na top cylinder. Za mu fara da bank one. Kamar yacce muke gani a yanzu, wannan shine sprocket na bank one, wannan kuma na bank two. Idan za ka lura a jikin shi za ka ga akwai nan, ka ga an rubuta right, ma'ana ɓangaren dama kenan. Wannan kuma left, L kenan. Za mu fara saita ɓangaren dama, ma'ana bank one, ta yadda za mu fahimci abun. Wannan shine chain namu wanda yake a ɓangaren bank one. Za ka lura ka ga shi ma yana da maki guda biyu a jiki. Ka gani, ka gani. Kamar yadda na faɗa muku a baya, kowane timing chain yana da maki irin wannan a jiki. Shi kuma amfanin wannan makin ɗin shine wurin sauƙaƙe wa mutum setting, yadda zai yi setting timing ba tare da ya bashi matsala ba. Ta yadda in ka saita sau ɗaya shikenan, ka saita kenan, ba za ka dinga tunanin a'a, wannan timing ɗin ya saitu ko bai saitu ba. Da haka yanzu za mu fara. Kamar yacce kuke gani, ga point namu wanda za mu ɗauka timing da shi, shine wannan. Shi kuma wannan ka ga nashi nan a jikin nan. Yawwa, bari in saita. Kamar yacce kuke gani yanzu haka, kun gani na yi setting point namu da ka gani, ga point, ga yellow mark. Wannan kuma ka gani ga point, ga point ɗin nan, sannan kuma nan ma ga point ɗin. Amma na yi setting da shi ne ta nan ta yanda zai bani yanda nake so a nan gurin. Sai mu saka shi haka. Ina fatan dai kuna gani, kuna lura da abin da muke yi.
Yawwa, bari na cire sai in saka adjuster. Kuna gani? Kuna gani? Ina fatan dai ana ganewa. Kun gani, bank one namu ya shiga. Yawwa, kamar yacce kuke gani, yanzu mun gama saita bank one namu. Ka gani? Yana nan saite da key. Shi kuma wannan ga key ɗin. Ka gani? Ga shi nan. Akwai wani point a baya kuma a nan. Haka. Kuna gani? Yawwa, bayan haka kuma akwai wani abu da nake so ku fahimta a wannan camshaft ɗin. Yanzu in za ka lura, ka ga wa'annan camshaft ɗin, ka gani, wannan yana kallon sama, wannan yana kallon sama. Yana nufin number one yana kan aiki kenan yanzu haka. Yanzu bari mu ɗan dakata mu haɗa na bank two mu saka, sai in cigaba da muku bayani yanda ya kamata. Yawwa, kamar yacce muke gani, kuna gani, ga marking namu, ga kuma point namu. Bari in haska muku da kyau ku gani. Yawwa, ga kuma marking namu nan, ga point namu a baya, mun saita shi. Kuna gani? Ga shi nan, ga shi, ga shi nan yana daidai da shi. Yawwa, bari mu saka. Kuna gani? Abun da sauƙi, amma wani lokaci in mutum bai fahimci abun ba sai mu ta shan wahala. Bari mu samu mu saka adjuster. Ina fatan dai ana fahimta. Yawwa, bari mu ɗan ƙara bayani. Kuna gani? Ga shi nan ɓangaren left, ko in ce ɓangaren hagu. Ka gani? Ka ga ainihin point namu na babba, ga kuma na ƙarami, kun gani yana jiki. Shi kuma wannan, kuna gani, ga point ɗin nan yana nan a jiki. Shi kuma a nan, ka gani, valve namu wa'annan suna ƙasa. Ka gani?
Yawwa. Yawwa, yanzu za mu ci gaba. Kamar yacce kuke gani, wannan shine ainihin main chain namu, wanda shi yake karɓar information daga jikin crankshaft ya ba ma bank 1 da bank 2. Kamar yacce kuke gani, kamar yadda na taɓa baku bayani a baya cewa kowane chain, timing chain yana da marking, shi ma wannan ka ga ga nashi. Ka gani? Ga marking ɗaya, ga marking ɗaya, ga marking ɗaya. Abin da yasa ya samu marking guda uku, saboda ka ga ɓangarorin guda, da wannan ɓangaren, da wannan ɓangaren, da kuma wannan ɓangaren. Yanzu za mu sa chain ɗin namu. Kuna gani? Abun duk sauƙi, ba wahala, in dai har mutum ya fahimta. Kuna gani? Gashi nan mun saita shi da point nashi. Wannan ma gashi. Ya saitu da point nashi, ya rage saura na ƙasa. Yawwa, gashi shi ma na ƙasan ya saitu. Bari kafin na ƙara bayani, bari na sa adjuster ta yadda abin ba zai yi jump ba, saboda kowa ya fahimci abin yanda ake so. Kuna gani? Yawwa, kamar yacce kuke gani, bari mu fara da bank 1, ko in ce right. Kuna gani? Ka gani? Gashi nan, ga point namu, ga kuma marking namu na jikin chain. Bank 2 ko kuma left. Ka gani? Left. Ka ga point namu, ga kuma marking namu na jikin chain. Ya zauna daidai, haka ake buƙata. Kamar yadda wannan ya zauna daidai, kana gani? Sai na ƙasa. Kuna gani? Ga point namu. Ga point namu na jikin sprocket, ga kuma marking namu na jikin chain ya zauna daidai daidai. Yawwa, yanzu dai haka mun gama saita tamu. Abin da zai hana wannan injin ɗin tashi, sai dai in ba a ɗora shi a jikin mota ba. Yawwa. Yawwa, wani abun kuma shine, a duk lokacin da kake sa wannan timing chain ɗin, ya kasance inda adjuster yake nan ne zai samu gap.
Kamar haka, ya kasance nan ya yi tight inda ba adjuster, inda za a sa adjuster ne kawai zai samu gap inda zai danna haka. In dai ka saita timing ka haka kuwa, to sai dai in ba a yi key ba, amma in dai za a sa mata key, to za ta tashi one hand, kuma ba za ta taɓa ba da wani matsala da suna a ce timing bai yi saiti ba ko wani abu, sai dai wani matsalan daban. Yawwa, bari mu saka adjuster mu, sai mu ƙara nuna muku yanda yake kasancewa bayan an saka adjuster. Yawwa, kamar yacce kuke gani, wannan shine tensioner namu, ko kuma mu ce adjuster. Yanzu za mu saka shi. Wannan shine yake ɗame chain ɗin ta riƙe sosai ba tare da wani tangarɗa ba. Kamar yacce kuke gani yanzu, kun gani ya riƙe, ba wani gap kuma. Bari na ƙara nuna muku ku gani. Kuna gani? Bank one, ka gani? Ka gani, ga point, ga yellow, nan ma haka, nan ma haka, ka gani? Ga point namu nan a baya, amma dai wannan yana lungu, ba a ganin shi sosai. Bank two ma haka, kuna gani? Kuna gani? Bari mu cire spanner mu. Kuna gani? Kuna gani da kyau? Ga mark namu nan. Da fatan dai wannan bidiyon zai taimaka. Kar ku manta ku danna mana like da comment da subscribe, kai har ma da share, don ba mu ƙwarin gwiwa gurin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu. Bayan haka kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Mun gode, sai mun haɗu a wani sabon shirin namu da za mu ɗora a nan gaba.